Hadisin Abu Musa al-Ash'ari wanda al-Imam Muslim ya rawaita, kun ga gwamnati ta cike shi, amma ta mai alama saboda yana da tarihi a musulunci mai girma. Wannan shine abin da yake nuna raudan manzon Allah na can, kuma shine abin da ya nuna khilafanci daga wane wane wane, wanda a cikinsa zoben annabi na cikin yanzu haka ana. To insha Allah dai da bayaninsa da dama in mun shiga moto mai Allah ya taimake mu. Jazakumullahu khair. Masha Allah. To nan din hadisin Abu Musa al-Ash'ari wanda ya rawaito, yayi alwala ne, ya ce yau zai je wajen manzon Allah. Da ya zo sai bai samu annabi ba, sai ya dinga biyo annabi tun daga gida. Da ya biyo annabi sai ya zo samu annabi a cikin wani nan lambu ne, sai wannan rijiya ne mai daɗi. To Abu Musa al-Ash'ari da ya biyo shi shine sai ya zauna, sai ya leƙa, sai ya ga annabi ya sa kafansa a ciki yana irin kaman lilo. Da ya leƙa sai ya koma baya, ya ce yau ni ne zan zama sarkin ƙofa. Bayan ya tafi sai sayyidina sai ji an kwankwasa ƙofa, ya ce man bilbab, sai ce Abubakar. Sai ya ce tawaqqaf hatta asta'zinu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ka jira in je in nemi izinin manzo Allah. Da ya koma ya je ya nemi izinin annabi, annabi ya ce i'zallahu wa bashirhu bil janna, a ce ya zo kuma an bashi aljanna. Umar ma ya zo ce a ce ya zo an bashi aljanna. Uthman ma ya zo ce a ce ya zo an bashi aljanna, amma bala'i zai same shi kafin ya mutu, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To a nan ne aka gama wannan, bayan nan kuma abin ya kare. Allah ya taimake mu, albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. To insha Allah mun samu wannan mashadin, Allah ya ba mu nasara. Mun shiga moto za mu yi bayani. Nan ne manzo Allah ya zo zauna, Abubakar ya zauna, Umar ya zauna, ana ce masa Biru Khatab. Nan kenan. Shi ne hadisin.